1931 ita ce shekarar da aka kafa ƙungiyar malamai ta ƙasa, wato NUT. Shekarar ne kuma Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari ya murabus. A shekarar aka ƙaddamar da ruwan famfo da wutar lantarki a birnin Kano. Haka kuma a shekarar ne Sarkin Legas Ishibayi Eleko ya koma kujerarsa bayan da ya kada gwamnatin mulkin mallaka a shari'a. Ku biyo mu domin jin muhimman abubuwan da suka faru a fannin siyasa, tattalin arziki da zamantakewar al'umma a tarihin Najeriya a shekarar 1931 daga nan Tarihi TV. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ku danna mana subscribe sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Kamar yadda aka saba, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan muna tsakuro shi ne daga littattafai, rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ga masu neman cikakkun sunayen kundayen da muka tuntuɓa, sai ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube.
Albishirinku masu kallon mu, wannan karan mun shirya tsaf da tashar mu 'yar yayi, wato Algaita TV. Hausawa suka ce abu namu maganin akwabe mu. Don kuwa Algaita TV ta shirya muku dadaɗen shirye-shirye kamar yadda kuke gani. Bayan waɗannan ma akwai wasu shirye-shirye suna nan tafi. Ku ci gaba da kallo tare da iyalinku kamar yadda ni ma nake kallo tare da nawa iyalin.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Madalla, da ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1931. A cikin watan Janairu, Sarkin Musulmi Muhammadu Tambari ya yi murabus. Hakan ya biyo bayan ziyarar da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa Cyril Wilson Alexander ya kai masa, tare da rakiyar Resident na Sokoto Backwell, domin sanar da shi a hukumance cewa an same shi da laifin amfani da ƙarfin ikonsa wurin cin hanci da rashawa da kuma zaluntar talakawansa. Haka kuma an same shi da laifin mu'amala da matsafa. Don haka yanzu ya rage ga gwamnan Najeriya da mataimakinsa na Arewa su yanke hukunci akan ko za a tuɓe shi daga sarautarsa ko kuma za a ɗauki wani matakin na daban. Bayan kwanaki 3 da wannan ganawar ne Sarkin Musulmin ya yi murabus. Daga nan ya tattara komatsansa ya yi hijira zuwa Yamai, babban birnin ƙasar Nijar, a cikin watan Fabrairu. Amma a watan Nuwamba sai ya koma Sokoto, sai dai gwamnatin mulkin mallaka bata amince da zamansa a garin ba, don haka ta tisa ƙeyarsa zuwa Kaduna. A ranar 17 ga Janairu masu zaɓen sarki suka hallara a Sokoto domin zaɓen sabon sarkin musulmi. Sai dai kafin zaɓen sai da suka nemi tabbaci daga Resident H.F. Backwell cewa ba zai yi musu abin da Resident Webster ya yi a shekarar 1924 ba, wato ya sauya sunan wanda suka zaɓa. Backwell ya tabbatar musu da haka, nan take suka zaɓi Hassan ɗan Mu'azu, tuɓaɓɓen sarkin Bauren Dange, wanda dama shi suka zaɓa a 1924. Wannan zaɓi ya saɓa da ra'ayin Turawa, domin kuwa tun 1927 aka same shi da laifin cin dukiyar haraji, aka kwance masa rawaninsa, sannan aka ɗaure shi shekaru 2 a kurkuku. Ko da yake gwamna Cameron da mataimakinsa na Arewa Alexander sun soki lamirin naɗa wanda aka taɓa kama da laifi a matsayin sarki, duk da haka sun amince da zaɓen Hassan domin neman goyon bayan talakawansa. Don haka, ranar 23 ga Nuwamba, gwamna Cameron ya miƙa Hassan ɗan Mu'azu sandan girma a matsayinsa na sabon sarkin musulmi. Daga Sokoto sai mu garzaya birnin Kano. A ranar 21 ga Fabrairu, Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ƙaddamar da matatar ruwan famfo da ma'aikatar wutar lantarki a gaban Resident na Kano Mr. H.O. Lindsell da mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa Mr. Cyril Wilson Alexander. Fiye da mutane 50,000 ne suka halarci bikin. Ma'aikatar ayyuka, wato PWD, ita ce ta yi kwangilar samar da ma'aikatar wutar lantarkin.
Yayin da injiniyoyin da aka kawo daga Ingila suka yi aikin gidan ruwa. Kuma an kammala aikin ne akan kuɗi fan 333,000, ciki har da gudunmawar gwamnatin Najeriya ta fan 20,000 wadda ta kashe wurin nazarin yadda za a gudanar da aikin. A lokacin dai wannan shine aikin more rayuwar al'umma mafi girma da wata NA ta gudanar a ƙasashen yammacin Afirka da ke ƙarƙashin mulkin Burtaniya. Sai dai fa, ko da yake an kai wutar lantarki da ruwan famfo zuwa gidaje a unguwar Nasarawa da Sabon Gari a cikin birnin Kano, iyakan lantarkin da suke mora ita ce ta fitilun da aka sa a kan tituna da kuma kasuwar Kurmi. Haka kuma ba a kai ruwan famfo gidan mutane ba, sai famfuna da aka kakkafa a tsakiyar unguwanni. Domin kuwa, kamar yadda Alƙali Hussaini Sufi ya faɗa a littafinsa mai suna Musan Kanmu, mutanen Kano har wani kirari suke yi wa famfo, wai famfam fan da aljanna. Wato kenan duk wanda ya amfani da ruwan famfo ba shi ba shiga aljanna a ranar gobe kiyama. Wannan dai ya nuna cewa an kwashe kuɗin harajin da al'ummar Kano suke biya, an samar da kayayyakin more rayuwa ga Turawa da mazauna Sabon Gari waɗanda ba sa biyan NA ta Kano haraji. Baya ga wannan kuɗin da NA ta kashe kuma, sai da aka kawo Turawa da za su tafiyar da ma'aikatan ruwan famfon da wutar lantarkin, inda a shekara guda albashin da NA ta Kano ke biyan su ya kai fan 11,000. Daga birnin Kano sai kuma Ikko ikon Allah. A ranar 24 ga Maris, Majalisar Shari'a ta Sarkin Ingila ta dawo da shari'ar tuɓaɓɓen sarkin Legas, Ishibayi Eleko, zuwa Najeriya, amma ta zayyana yadda za a gudanar da ita. Majalisar ta nemi kotu ta tantance ko sarautar Eleko sarauta ce mai cikakken iko ko kuma sarautar gargajiya ce da shugabancin zuriya. Wato dai, tunda Birtaniya ta karɓi mulkin Legas kai tsaye, ta soke ikon masarautarta. Don haka, shi muƙamin Eleko a shari'ance sarautar gargajiya ce da ba ta da ikon zartarwa. Hakan na nufin dokar da aka yi amfani da ita wurin sauke Ishibayi Eleko ba ta shafe shi ba, saboda tana magana ne kan sarakai masu cikakken iko. Haka kuma, Majalisar Shari'a ta Sarkin Ingila ta nemi Kotun Ƙolin Najeriya ta tantance ko an bi ƙa'idar da al'adun gargajiya suka tanada wurin tuɓe Ishibayi Eleko ko ba a bi ba. Umarni na uku kuma shine kotun ta duba ko akwai wani tsari na al'adar mutanen Legas da ya ce in an tuɓe sarki sai an raba shi da garin. Daga ƙarshe, majalisar ta umarci kotu ta tantance ko an yi wa Ishibayi Eleko adalci bisa tanadin dokokin mulkin mallaka. Lokacin da Attorney General na Najeriya J.C. Howard ya yi nazarin wannan umarni, sai ya shaida wa gwamnan mulkin mallakar Najeriya Graham Thompson cewa babu yadda za a yi gwamnati ta yi nasara a wannan shari'a. To a nan aka tsaya har zuwa ranar 17 ga Yuni, lokacin da Sir Donald Cameron ya isa Lagos a matsayin sabon gwamnan Najeriya. Bayan da gwamna Cameron ya yi nazari kan batun, sai ya sanar a ranar 26 ga Yuni cewa gwamnati ta janye daga shari'ar kuma ta amince Eleko ya koma Lagos ranar 2 ga Yuni. Murna da farin ciki a birnin Lagos ba sai an faɗa ba. Da haka ranar 4 ga Yuli, lokacin da Ishibayi Eleko ya isa Lagos, an yi masa gagarumar tarbar da babu mahalukin da aka taɓa yi wa irinta a tarihin Lagos. Mutane suka bai wa kansu hutu, aka rufe makarantu da ofisoshi da kasuwanni. Mutane da yawa suka kwana a bakin titi suna jiran isowar sarkinsu. Da motarsa ta isa Obun Eko, mutane ne suka ɗauke ta cancakar suka ƙarasa da ita ragowar yadi 100 da suka rage zuwa fadar. Shi kansa Eleko sai da ya suma don tsananin murna, amma bai jima ba ya farfaɗo, aka yi ta shagali tsawon makonni. Shi kuwa Sarki Sanusi Olusi sai gwamnati ta ba shi gida na isa wanda darajarsa ta kai fan 1000, sannan ta yanka masa fanshon fan 100 duk shekara. Shi kuma Eleko aka ci gaba da biyansa fan 240 a shekara. To daga batun sarautar Lagos sai kuma na tattalin arziki. A cikin watan Maris, muƙaddashin babban sakataren gwamnatin mulkin mallakar Najeriya, Sir Alan Burns, ya umarci gwamnatin Najeriya ta Arewa ta tabbatar da manufar gwamnati ta matse bakin aljihu ta hanyar ɗaukar matakai guda huɗu.
Mataki na farko shi ne korar duk wani ma'aikacin gwamnati na wucin gadi. Mataki na biyu, a daina ɗaukar sababbin ma'aikata a wurin da ake buƙatar su. Mataki na uku kuma, a rage kuɗin alawus-alawus da ake biyan ma'aikata idan sun yi tafiye-tafiye. Sannan na cikon huɗun shi ne kowace ma'aikata ta ɓullo da hanyoyin da za ta rage kashe kuɗi wurin gudanar da ayyukanta. Bayan wannan umarnin ne mataimakin gwamnan Najeriya mai lura da lardunan Arewa ya umarci dukkan NA-NA da ke ƙarƙashinsa su zuba rabin harajin da suke samu a duk shekara a wani asusun banki na musamman saboda jiran ko ta kwana. Rabin kuma da shi za su yi amfani wurin tafiyar da ayyukan yau da kullum. Haka kuma ya umarci kowace NA ta kwashi fan 3,000 daga abin da ta tara a shekara ta kai ajiya a ofishin hukumar da ke ba da kwangilar ayyukan da za a yi musu a birnin London. Daga batun matsin tattalin arziki sai kuma na annobar fari. A watan Maris, Resident na Plateau ya koka da ɓarnar da fari suka yi wa amfanin gonar al'ummar Wana da ke kudancin lardin. A cewarsa, fiye da mutane 20,000 na fuskantar barazanar yunwa cikin watan Afrilu. Don haka ya shawarci mataimakin gwamna ya amince a sayo abinci daga harajin da aka tara a lardin a rarraba mabukata. Sai dai mataimakin gwamna bai amince ba, sai da Rasdan ya ba da shaidar cewa mutanen yankin sun biya harajinsu baki ɗaya. Bayan da mataimakin gwamna ya amince a ba da tallafin abinci, sai kuma ya gindaya sharaɗin cewa idan sun tashi biyan harajin baɗi za su biya bashin abin da aka kashe musu a wannan yunwar. Yanzu kuma sai batun ƙidaya. A cikin watan Afrilu aka gudanar da ƙidayar baki ɗaya al'ummar da ke rayuwa a Najeriya. Alƙaluma sun nuna cewa jimillar mazauna ƙasar sun kai 19,928,171, 'yan ƙasa da baƙi. Lardunan Arewa har da yankunan arewacin Kamaru da ke ƙarƙashin ikon Birtaniya suna da mazauna miliyan 11.5, yayin da lardunan kudu tare da yankunan kudancin Kamaru da ke ƙarƙashin ikon Birtaniya aka samu mazauna miliyan 8.5. Daga batun ƙidayar al'umma sai kuma na sauyin shugabanci. A ranar 17 ga Yuni sabon gwamna Sir Donald Cameron ya iso Najeriya. Wannan ya kawo ƙarshen mulkin Sir Graham Thompson, wanda ya mulki Najeriya tun cikin watan Nuwamban 1925. Daga Najeriya aka tura shi ya zama gwamnan Ceylon, wato Sri Lanka a yanzu. Wannan gwamna dai bai yi wani tasiri a tarihin Najeriya ba, musamman ma a arewacin ƙasar, inda ya haɗu da gogaggun ma'aikatan mulkin mallaka irin su H.R. Palmer. Sai dai wannan sabon gwamna ya sha bamban da Thompson. Yayin da Thompson yake sabon shiga a Najeriya, Cameron ya yi shekaru 16 yana aiki a Najeriya daga 1908 zuwa 1924, lokacin da aka mayar da shi Tanganyika cikin ƙasar Tanzania ta yanzu. Don haka ya zama gwamnan Najeriya ne a shirye, kuma ya zo da cikakkiyar ajandar ƙalubalantar cin gashin kan da mataimakan gwamnoni suke a baya. Wannan ya ja masa baƙin jini wurin 'yan uwansa Turawan mulkin mallaka da suke gunagunin cewa ya matsa musu ne saboda gudun raini, ganin cewa shi ba daga wani babban gida ya fito a Ingila ba. Bilhassali ma mahaifinsa wani manomi ne da ke da gandu a yankin West Indies, abin da ya sa ya fuskanci raini lokacin da ya aiki a baya a Najeriya. Yana sauka a Najeriya ya fara ƙalubalantar ma'aikatan da ke ƙarƙashinsa. Ko lokacin da ya je rangadi Kaduna, inda aka sauke shi a gidan gwamnati, ya shaida mataimakin gwamna C.W. Alexander cewa a sauya wa gidan suna saboda gidan gwamnati ɗaya ne a Najeriya. Lokacin da aka tara masa sarakunan Arewa ya musu jawabi, tafintansa sai ya gabatar da shi a matsayin gwamnan Legas, kamar yadda ake faɗa da Hausa, domin bambancewa da mataimakinsa da ake kira gwamnan Kaduna. Nan take Cameron ya katse shi ya ce, gwamnan Najeriya za ka ce musu. Jami'an mulkin mallaka da ke fargabar Cameron na da jiji da kai sai suka tabbatar ba sharri ba ne, haka yake. Daga batun sabon gwamna sai kuma na yunwa. A cikin watan Yuni ne yunwa ta ɓarke a yankin Kwantagora da ke lardin Niger. Yunwar ta fi tsamari a garin Rijau, kuma ta yi ta ci har zuwa watan Nuwamba, inda ta hallaka ɗaruruwan mutane, yayin da da dama suka fantsama cikin dazuka suna kalan abin sawa a bakin salati.
Waɗansu kuma suka yi hijira zuwa yankunan Auna, Yelwa da Birnin Kebbi. Ragowar 'yan cin yunwar da suka rage kuma ba su ko iya samun irin da za su shuka ba. Yankin dai ya yi fama da ƙarancin abinci tun 1930, sannan annobar fari ta ta'azzara lamarin zuwa cikakkiyar yunwa. Duk da haka, mahukunta ba su fasa karɓar haraji ba. Hakan ya sa Resident na Niger ya shawarci mataimakin gwamna mai kula da arewacin Najeriya cewa a dakatar da karɓar haraji a yankin har sai yunwar ta wuce. Sai dai hedikwatar gwamnati da ke Kaduna ta zargi Resident ɗin da DO na Kontagora da gazawa wurin ɗaukar matakan da za su magance ƙarancin abincin. Amma a nasa ɓangaren Resident ya ce tun da wuri ya sanar da gwamnati, har ma ya ba da shawara a samar da tan 300 na hatsi domin tallafa yankin. Maimakon haka, sai hukumomi a Kaduna suka ce sai dai ya amfani da kuɗin lardinsa. Sakamakon haka, ya samar da tan 200 daga lardin, ya kuma odar masara tan 100 daga Afirka ta Kudu. Odar ce bata iso ba sai bayan da mutane suka galabaita. Duk da haka, tan 200 nan ba fa kyauta aka bayar ba, sayarwa aka yi, shi kuma tan 100 aka ba da bashi, saboda mutanen ba su da abin da za su iya sayan abinci komai arhasa. To daga batun yunwa sai kuma na ƙungiyar ƙwadago. A ranar 8 ga Yuli aka kafa ƙungiyar malamai ta Nigeria Union of Teachers, NUT. Sai dai duk da sunanta ya nuna ƙungiyar ta ƙasa ce, wakilcinta ya taƙaita ne ga lardunan kudancin Najeriya a lokacin. Dalilin kafa ƙungiyar shine baiwa malamai kariya daga yankan albashi da kora daga aiki sanadiyyar karyewar tattalin arziki. Dama dai akwai ƙungiyoyin malamai a garuruwa daban-daban na kudancin Najeriya, amma ganin yadda ake musu fyaɗar 'ya'yan kaɗanya baki ɗayansu, sai suka amince su dunƙule su zama ƙungiya guda. Manyan ƙungiyoyin da suka jagoranci haɗakar su ne ƙungiyar malamai ta Legas, wacce aka kafa tun 1925 ƙarƙashin Archdeacon J.O. Lucas, da ƙungiyar hedimastoci ta yankin Ijebu, wacce aka kafa 1926 ƙarƙashin Rabaran Israel Oladotun Ransome Kuti. Su ne suka kira taro a makarantar sakandare ta CMS Grammar School ta Lagos, inda Ransome Kuti yake shugaban makarantar. A nan suka gayyaci wakilan ƙungiyoyin malamai na Agege, Abeokuta, Ibadan da Calabar, suka kafa Nigeria Union of Teachers, NUT. Shugabannin ƙungiyar da aka zaɓa a taron farko sun haɗa da Rabaran Ransome Kuti a matsayin shugaba na ƙasa, Archdeacon J.O. Lucas mataimakin shugaba, sai kuma Mr. T.K. Cameron a matsayin sakatare. Shi wannan Ransome Kuti shi ne mijin 'yar gwagwarmayar 'yancin matan nan, Madam Olufunmilayo Ransome Kuti. Daga batun ƙungiyar malamai sai kuma na sufuri. A ranar 12 ga Yuli aka ƙaddamar da motar haya mai zirga-zirga daga Kano zuwa Katsina da kuma Kano zuwa Wudil. An ƙaddamar da motar ne a matsayin gwajin wata ɗaya, amma da aka ga nasarar abin sai aka barta ta ci gaba da aikinta. Daga sufurin mota sai na jirgin ƙasa. A cikin watan Yuli mummunar hatsaniya ta ɓarke a garin Sarkin Fawa da ke kan layin jirgin ƙasa da ya tashi daga Kaduna zuwa Minna. Leburorin aikin layin jirgin ne suka afka wasu daga cikin iyayen gidansu da suke musu fince a cikin ladan aikinsu. Sai dai su ma helimomin 'yan Najeriya sun yi zargin cewa Turawan da ke biyan leburori ne suke datse musu albashin. Har yanzu dai muna nan kan batun jirgin ƙasa. A watan Yuli ne aka zartar da hukuncin ɗauri a kurkuku ga wasu gungun ɓarayin ƙarfen ƙofa na layin jirgin ƙasa a yankin Lafiya. Mafi yawan ɓarayin dai tsofaffin ma'aikatan jirgin ƙasa ne da aka sallame su daga aiki sakamakon matsin tattalin arziki. Dangane da batun matsin tattalin arzikin, a watan Yuli Majalisar Dokokin Najeriya ta yi zama na musamman. A jawabinsa, gwamnan Najeriya Sir Donald Cameron ya bayyana cewa harajin da aka samu a shekarar kuɗi ta 1930 zuwa 1931 ya yi ƙasa, duk da gwamnati ta rage kashe kuɗi wurin samar da kayayyakin more rayuwa. Hakan ya sa gwamnatin ta iya killace fan 267,000. Gwamnan ya kuma koka da kasafin kuɗi na shekarar wanda yake buƙatar sai an ciyo bashin fam miliyan 1.5 kafin aiwatar da shi. Da haka ya sanar da matakai huɗu Da zai ɗauka domin warware matsalar. Mataki na farko, gwamnati za ta ci gaba da ayyukan da za su jawo ƙaruwar kuɗin shiga ne kawai, kamar samar da layin jirgi domin bunƙasa ciniki. Na biyu, duk wani aikin ci gaban al'umma wanda ba zai kawo gwamnati kuɗi kai tsaye ba, to an dakatar da shi. Na uku, ya buƙaci ma'aikatan gwamnati su sallami ma'aikata kuma su rage ayyukansu domin rage kashe kuɗi. Na huɗu kuma shine ƙara lafta al'ummar Najeriya harajin da suke biyan gwamnati. A cewar gwamnan, ƙara harajin ya zama wajibi saboda duk da matse bakin aljihun gwamnati, kuɗin da yake lalitarta ba zai ishe ta ba. Yanzu kuma sai batun aikin jarida da faɗin albarkacin baki. A cikin watan Agusta, gwamnatin Najeriya ta Arewa ta ci tarar mawallafin jaridar Nigerian Protectorate Ram, Mr. Cole Edwards, fan 10 saboda buga jarida ba da izini ba. Amma da gwamnati ta fahimci cewa zai iya biyan tarar, sai ta musanya masa da hukuncin ɗaurin shekara guda a kurkuku. Wannan ta sa ya tsere zuwa birnin Onitsha da ke kudancin Najeriya, inda ya sauya jaridar suna zuwa Nigerian Weekly Dispatch, ya ci gaba da wallafa labaran da suka shafi arewacin Najeriya. Daga batun aikin jarida sai kuma na aikin hajji. A cikin watan Agusta ne gwamnatin mulkin mallakar Najeriya ta fara yi wa alhazai fasfo tare da tilasta musu biyan kuɗin guzuri kafin tafiya aiki. Shi wannan fasfo ɗin ana cajar sile 10 da sisi, amma duk mahajjacin da ya dawo gida ana mayar masa da sile 10nsa. Baya ga fasfo, ana baiwa kowane Alhaji katin shaida mai ɗauke da hotonsa da lambar fasfo ɗin saboda a iya gane shi ko da ta Allah za ta kasance a bisa hanya. Kuɗin guzurin kuma fan 4 ne da sile 14 da maniyyaci zai biya a Maiduguri. Idan ya isa tashar jirgin ruwa ta Suakin da ke cikin ƙasar Sudan, sai a ba shi fan 3 da sile 14 ya biya kuɗin aikin hajji. Sai bayan Alhaji ya kammala ya dawo Sudan, sai a ba shi ragowar fan guda kuɗin motar dawowa Najeriya. Sai dai ko da yake an samu wasu tsiraru daga cikin makusantan gwamnati da suka karɓi wannan sabon tsarin, mafi yawan alhazan Najeriya sun ci gaba da tafiya hajji ba tare da guziri ko takardar shaida ba. Yanzu kuma sai batun jirgin sama. A ranar 5 ga Oktoba wani jirgin sama mai sauka a ruwa ya iso daga Ingila a ƙoƙarin wani kamfanin Ingilishi na fara zirga-zirgar kasuwanci a Najeriya da ma Afirka ta Yamma baki ɗaya. Jirgin ya ziyarci Port Harcourt da Calabar da wasu tashoshin a Niger Delta. Daga baya aka yi masa kwaskwarima yadda zai iya sauka a tsandauri ya tashi zuwa Accra da ke ƙasar Gold Coast, wato Ghana a yanzu. Yanzu kuma sai mu nausa birnin Lagos. A ranar 22 ga Oktoba, gwamna Sir Donald Cameron da mai ɗakinsa suka buɗe sabuwar gadar Carter da ke Lagos. An yi amfani da ƙarfe ta 8,766 wurin aikin gadar. Kuɗin aikin baki ɗaya ya kama fan 341,954. Ma'aikatan da suka yi wannan gagarumin aiki sun haɗa da Turawa 11 da baƙaƙen fata 475. Bayan buɗe sabuwar gadar ne aka shiga aikin rushe tsohuwar wacce ta jima da gazawa. Daga Lagos, babban birnin Najeriya, sai kuma Kaduna, babban birnin Arewa. A ranar 14 ga Nuwamba, gwamnatin mulkin mallaka ta Najeriya ta Arewa ta fara wallafa jarida mai suna Northern Provinces News, jaridar Najeriya ta Arewa, jaridatin Nijeriya Ashimaliya. Wannan jarida ce da ake shiryawa a Kaduna a raba kyauta a faɗin arewacin Najeriya cikin harsunan Ingilishi da Hausa da Larabci. Jaridar ta mayar da hankali kan yi wa al'umma bayani game da matsin tattalin arzikin da ake ciki. Kuma an kafa jaridar ne domin mai da martani ga jaridar Nigerian Protectorate Ram ta Mr. Cole Edwards da kuma samar da hanyar isar da saƙonnin gwamnati ga 'yan bokon Arewa. Daga batun jarida sai kuma na kisan kai. A watan Nuwamba, wata kotu a Legas ta samu wani mutum, Marcelino George, ɗalibi a makarantar aikin likita ta Yaba, da laifin kashe mahaifinsa da 'yan uwansa shida ta hanyar zuba musu dafi samfurin arsenic a abincinsu. Wannan dai shine karo na farko a tarihin Najeriya da kotu ta hukunta wani mutum da laifin kisa ta hanyar amfani da sinadarin arsenic. Da haka, Shekarar 1931 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1932, za ku ji yadda annobar fari ta ja mummunar asara ga manoman arewacin Najeriya. Yanzu kuma ga sashenmu na Madogara, wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin.
Babba ƙasa Najeriya. Ƙasanmu ta gado Nijeriya.
To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya 1931? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section.
Babba ƙasa
A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe, ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a mako mai zuwa domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya shekarar 1932.